2023 miladiyar haifuwar Annabi Isa ɗan Nana, afuwan, shekarar 2024 miladiyar haifuwar Annabi Isa ɗan Nana Maryam. Ga kuma labarun namu game da za ku ji, za mu karanto muku, inda za ku ji cewa ministan kasuwanci ya gudanar da wata ziyara a cikin kasuwanni da kuma manya-manyan shaguna, kama hada ma da kamfanoni, inda ya gudanar da wannan ziyarar ne domin ganewa idanun shi irin yadda cimaka take a cikin kasuwanni, kamar da za ku ji ƙarin bayani a cikin wannan rahoto. Ministan kasuwanci ya gana da 'yan kasuwa, musamman ma masu odar cimaka da sauran kayayyaki, domin gani da idonsa ko akwai cimaka a cikin shagunan nasu.
Mun zo visite ne da Ministre du Commerce na Industrie wajen 'yan kasuwa domin mu ga ya ne disponibilité na produit. Est-ce que akwai abinci, akwai shinkafa da sauran abubuwa da kuma prix. Donc ministre ya gana da duk 'yan kasuwa inda muka tardo. Don mun ga akwai abincin, akwai kayayyakin saida.
Ministan ya kira ga 'yan kasuwar na su yi duka da za su yi domin ganin cewa an lalubo hanyoyin da ya kamata a bi a gani za a samu wadatuwar cimaka a cikin ƙasar nan.
Ya yi kira ga 'yan kasuwa domin su ga yadda za a yi a kawo, a ƙara kawo abincin cikin ƙasa kuma a saida shi da kuɗi wannan farashi mai rahusa. Don ya samu tabbacin haka daga 'yan kasuwa, kuma ya musu transmettre ɗin gaisuwa ta autorité, mahukuntan ƙasa, musamman shugaban ƙasa Son Excellence Général Abdourahamane Tiani da Prime Minister Son Excellence Ali Mahamane Lamine Zeine.
Tun dai bayan juyin mulki ranar 26 ga watan Juli ne dai talakawa suke fama da hauhawar farashin cimaka da ya yi karanci saboda rufe iyakokin ƙasar ta Nijar da ƙasashen ƙungiyar Afirka ta Yamma suka yi. To madalla, a ɗaya ɓangare kuma za ku ji cewa haɗakar ƙungiyoyin addinin Musulunci sun gudanar da wani taron manema labarai tare da fitar da sanarwa da kuma miƙa kira zuwa ga al'umma da su ci gaba da linka salloli da kuma addu'o'i, musamman ma a cikin masallatai daban-daban, domin zaman lafiya da dawwama a cikin ƙasar mu ta Nijar da kuma sauran ƙasashe. Kamar za ku ji ƙarin bayani a cikin wannan rahoto da abokin aikinmu Hamisu Abdullahi ya haɗa mana.
Ƙungiyoyin addinin Musuluncin a Nijar sun fitar da wannan sanarwar ne ranar 6 ga watan Fabrairun 2024. Malaman sun buƙaci al'ummar musulman ƙasar Nijar da ma na ƙawancen AES su duƙufa wajen addu'o'i domin roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya zaunar da ƙasashen lafiya ya kuma ƙara musu wadata.
Les prières qunut dans toutes les mosquées durant un mois.
Kazalika malamai sun yi kira ga limaman masallatai da ke faɗin ƙasar su gudanar da kunuti na tsawon wata ɗaya yayin kowace sallah, da yawaita karatun Alƙur'ani mai girma, da yin azumi, da ma yawaita addu'o'i wajen tarukan aure da kuma suna. Yayin da ƙungiyoyin suka kira zuwa ga mazauna birnin Yamai su halarci taron addu'o'i da kuma kunuti da za su gudanar yayin sallar la'asar a ranar Juma'a 9 ga watan Fabrairun 2024 a babban masallaci wato na Kadafi.
To madalla, a ɗaya ɓangaren kuma za ku ji cewa ƙasar Najeriya ta sake tsawaita wa'adinta na hana jiragen ƙasar Nijar zirga-zirga a bisa sararin samaniyar ƙasar nata. Hakan ya biyo bayan juyin mulkin da ya wakana a ranar 26 ga watan Julin shekarar 2023, inda ƙungiyar ƙasashen Afirka ta Yamma ta ƙaƙaba ma ƙasar ta Nijar takunkumai, wanda bayan haka ne yasa da ƙasar ta Nijar ta fice daga cikin wannan ƙungiyar ta ƙasashen Afirka ta Yamma, watan CEDEAO, abin da ya janyo dalilin ƙara tsawaita wannan takunkumin na ƙasar ta Najeriya. Ga kuma ƙarin bayani a cikin wannan rahoto. Najeriya ta sake tsawaita rufe iyakokin samanta da ƙasar Nijar a cikin wata wasiƙa da ta fito daga ofishin hukumar da ke kula da zirga-zirgar jiragen sama na ƙasar ta Najeriya, mai ɗauke da cewa wannan ya biyo ne bayan matakin da ƙungiyar ƙasashen Afirka ta Yamma, watan CEDEAO, ta doka wa ƙasar ta Nijar tun bayan juyin mulki ranar 26 ga watan Yulin shekarar 2023. Sanarwar dai ta bayyana cewa wannan matakin dai bai shafi jiragen sama na musamman ba da kuma na agajin gaggawa. Sai dai abin tambaya a nan, wannan matakin ya yi tasiri ga al'ummar ƙasar Nijar? A cewar wani ma'aikatan filin jirgin sama na Diori Hamani, 'yan Nijar bai kamata ba su tayar da hankulansu saboda akwai hanyoyi da dama na sama na balaguro wanda ƙasar ke iya amfani da su. Wata kuma tambaya a nan, idan ƙasar Nijar tare da takwarorinta na haɗin kan ƙasashen Sahel watan AES suka haɗa kai suka mayar da martani ga ƙasar ta Najeriya, yaya abin zai kasance wa ƙasar ta Najeriya? Inda kuma wani ɗaya daga cikin tsofaffin ma'aikatan filin jirgin sama na Najeriya ya bayyana cewa akan shafin wata jarida mai suna New Telegraph, inda yake cewa wannan zai kasance wata babbar asara ga ƙasar ta Najeriya ta ɓangaren tattalin arziki idan waɗannan ƙasashen guda uku na yankin Sahel suka rufe iyakokinsu na sama da Najeriya.
Da kuma wasu sauran ƙasashen Afirka. Ƙasar ta Najeriya za ta iya yin babbar hasara saboda filin jirgin zai kasance a rufe tsawon lokaci. Saboda haka za su rasa kuɗaɗen shiga na waɗannan ƙasashen guda uku. Mu shaida muku cewa dai tun bayan juyin mulkin ranar 26 ga watan Yulin shekarar 2023 ne dai ƙungiyar da ƙasashen Afirka ta Yamma ta kakaba ƙasar ta Nijar takunkumai wanda ba bisa ƙa'ida ba. Daga ciki akwai riƙe kuɗaɗen ƙasar ta Nijar, rufe iyakoki na sama da na ƙasa na ƙasashen da ke cikin ƙungiyar ta ƙasashen Afirka ta Yamma, watan sai da yawo, abinda ya kai ga ƙasar ta Nijar tare da ƙasar Mali da Burkina Faso ficewa a cikin wannan ƙungiyar ta ƙasashen Afirka ta Yamma.
Madalla masu kalmar sauran mu duka duka, ana muka zo ƙarshen labaran namu na wannan dare. A madadin dukkanin abokan aiki ne nake ce muku ma salam, a huta lahiya.